الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا. Ko bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan Afrilun shekara ta 2002 miladiya. Gashi kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana cikin ikonsa da rahamarsa sake maimaita karatun littafin Kitabut Tauhid karo na biyu, bayan Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da karance littafin cikin darussa 45 a waɗansu kwanaki da makonni na tsakanin shekara ta 1407 zuwa shekara ta 1408 ko na makamancin haka, wato 97 zuwa 98. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya wa karatun albarka ta yadda ya yaɗu ta hanyar kaset-kaset, sakamakon sashi ko ɗaukan nauyin yaɗa shi ta kafofin watsa labarai da waɗansu yan suka yi a kafofin watsa labarai masu yawa na nan gida Najeriya da kuma ƙasashe da muke makwabtaka da su, kamar gidan rediyo na jihar Bauchi, kamar gidan rediyon jihar Jigawa, kamar gidan rediyon tarayya na Kaduna, kamar kuma gidan rediyo na jiha na Kebbi da sauran waɗansu wurare. Dukkan waɗanda suka yi wannan yunkuri na yaɗa wannan alkhairi ta hanyar waɗannan kafofin watsa labarai, Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya albarkaci dukiyarsu. Su kuma ma'aikata da suka ba da haɗin kai da manajoji na waɗannan tashoshi da na ambata da sauran ma'aikatan da suka shugabanci shirin, Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi bisa ga kyakkyawan niyyarsu. A yanzu zan fara mana da Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, wanda shine mawallafin littafin Kitabut Tauhid. Ba na nufin cewa in yi mana dogon tarihinsa don yanayin darasi irin wannan ba zai ba mu goyon baya da haɗin kai ba, amma dai ya ishe mu mu tunatar da kanmu wani ɓangare na tarihinsa ko da ko kaɗan ne. Sunansa shine Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid At-Tamimi An-Najdi. Lafazin At-Tamimi danganta shi ne zuwa ga shahararren kaka da ya shahara a cikin kabilar da ake kira Tamim, wanda shine Abul kabila din. An haifi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a shekara ta 1115 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙauye ko gari ko alƙaryar da ake kira da suna Al'uyaina, wadda take a kudancin ƙasar Saudiya a yau. Ya tashi a gida na ilimi domin babansa malami ne, alƙali ne na garinsu. Ya karanci Alƙur'ani tun yana yaro ƙarami, ya haddace Alƙur'ani tun kafin ya kai shekara 10 da haihuwa a duniya. Mutum ne da ya shahara da kaifin fahimta da kuma wato ainihin kaifin ƙwaƙwalwa da tunani da kuma saurin haddace al'amura. Tun yana yaro ƙarami mutum ne mai yawan karanta littattafai musamman na tafsiri da hadisi da kuma tauhid, musamman littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Qayyim. Ya yi tafiye-tafiye masu yawan gaske daga sasanni daban-daban na duniya. Ya bar garin su Uyaina zuwa birnin Makka da na Madina domin koyon ilimi a wurin mashahuran malamai da ke waɗannan sasanni guda biyu a wancan lokaci.
Ya koyi karatu a wurin shahararrun malamai ko da suka ɗara sauran shahara a wannan nahiya guda biyu, wato shine Muhammad ibn Hayat As-Sindi da kuma Sheikh Abdullah ibn Ibrahim An-Najdi. Baya ga nan kuma ya yi tafiye-tafiye zuwa ga Basra, zuwa ga Misra, zuwa Sham da sauran sassanni daban-daban na duniya. Ubangiji ta'ala ya arzuta shi da malamai masu tarin yawan gaske wanda ɗan da ya tasirantu da su, kuma ya koyi ilimi daban-daban a wurinsu. Ilimomin da suka shafi harshen Larabci kamar nahau da sarf da balaga da adab da makamantansu. Ilimomin da suka shafi tafsiri, tauhidi, fikihu da sauransu. Malamansa suna da tarin yawa, amma zan ambaci kaɗan a matsayin misali. Na farko daga cikinsa shine mahaifinsa a Sheikh Abdul Wahab, wanda shine qadi na garin Uyaina. Na biyu shine baffansa a Sheikh Ibrahim. Na uku a Sheikh Abdullah bin Salim. Na huɗu a Sheikh Abdullah bin Ibrahim Al Saif. Daga nan sai a Sheikh Muhammad ibn Hayatu Sindi wanda ya gabata a baya, da kuma a Sheikh Ali Afandi, da kuma a Sheikh Muhammad ibn al-Burhani, da kuma a Sheikh Uthman ibn Diyar Bakri da dai sauransu. Ya wallafa littattafai masu tarin yawa. Daga cikin littattafan da ya wallafa akwai littafin Kitabut Tauhid wanda muke shirin karatunsa a halin yanzu. Akwai kuma littafin Kashfu Shubuhat, akwai littafin Usulul Iman, akwai littafin Fada'ilul Islam, akwai kuma littafin Fada'ilul Qur'an, sannan akwai littafin Mukhtasarus Sira wanda asalinsa ikhtisari ne yayi na littafin As-Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham. Sannan akwai littafin Majmu'ul Hadith ala Abwabil Fiqh, sannan akwai littafin Mukhtasarul Insaf wa Sharh Kabir, sannan akwai littafin Mukhtasarus Sawa'iq, wato akwai As-Sawa'iq al-Mursala na Ibn al-Qayyim wanda ya ikhtisarin sa. Sannan akwai littafin Mukhtasar Fathul Bari, wato ya yi ikhtisarin littafin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. Sannan akwai littafin Mukhtasarul Hadi, sannan akwai littafin Mukhtasarul Aqli wan Naql. Ibn Taymiyyah da littafi Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql wanda ya ikhtisarin sa shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan akwai littafin Mukhtasarul Minhaj, sannan akwai littafin Mukhtasarul Iman, sannan akwai littafin Adabul Mashi ila Salah. Waɗannan kaɗan daga cikin littafansa 16 ne muka wallafa, ba su kaɗai muka ambata a cikin littafan da ya wallafa, banda su kowa akwai waɗansu littafan daban-daban waɗanda Ubangiji ta'ala ya sanya musu albarka tare da yaɗuwa a sassanni daban-daban na duniya. Ya yi gwagwarmaya da 'yan bida'a wajen ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rushe ita kuma kanta bid'a ɗin, wanda wannan yasa ya samu abokanan adawa masu tarin yawan gaske, musamman cikin malaman bid'a waɗanda suka yi wallafe-wallafe suna zagin sa ko cin mutuncinsa. Daga cikin littattafai da aka yi ana zagin sa akwai littafin su Fitnatul Wahabiyya da aka yi ta yaɗa shi wani lokaci da ya wuce baya a nan garin, da kuma wani littafi da ake da'awar wani ɗan leƙen asiri na Birtaniya ya rubuta shi, Muzakkirat Mustahamfur, wanda ya yi a kan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ya yi ɓatanci mai yawan gaske da ƙarerai masu tarin yawa game da shi. To kuma dai wannan ɗabi'a ce na dukkan mutumin da yake ƙoƙarin yaɗa gaskiya, sai an samu waɗanda za su ƙalubalance shi ko su zage shi ko su ci mutuncinsa. Bayanin ayyukan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da gwagwarmayar da'awarsa da sauran waɗansu al'amuran da suke da alaƙa da wannan gaskiya suna buƙatar lacca ce mai zaman kanta. Nan gurin kawai yanzu mun ɗan tunatar da junanmu ne wani ɓangare na rayuwarsa tun da littafinsa za mu karanta. Littafin Kitabut Tauhid ya yi shi ne don bayyana haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi, da kuma bayyana menene matsayin tauhidi din ta hanyar babuka da zai ambata a cikin littafin da kuma ayoyi da hadisai da zai kawo ƙarƙashin kowane babi. Wai dan Allah su waye suke taɓa taɓa nan a baya? To wannan banda abin ku ai tun kafin magariba ya kamata ku yi shi, don koya aka yi motsi yana ɗaukar hankali na, sai ku yi maza ku sake nan. Tare da ƙoƙarin kawo ayoyi da hadisai ƙarƙashin kowane babi. Malai ce Kitabut Tauhid.
Wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Al-aya. Wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Al-aya. Wa qawlihi wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Al-aya. Wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Al-ayat. Kitab at-tauhid. Lafazin kitab masdari ne na kataba yaktubu. Akan ce a larabce kataba yaktubu kitabatan, ko kataba yaktubu kitaban, ko kataba yaktubu katban. Lafazin alkitab da duk abin da ake tsagar shi daga cikin lafazin alkitab kamar su kataba, yaktub, uktub, katib, maktub, dukkaninsu abin da suke bayarwa dai ƙarshe ta wajen ma'ana shine haɗuwar wani abu da wani abu. An ambaci littafi da suna alkitab domin ya ƙunshi kalmomi, kalmomin da suka ƙunshi haruffa, kuma littafi ya ƙunshi shafuka, kuma kowane shafi ya ƙunshi sutura-sutura. Kaga kenan idan ka kalli lafazin alkitab na nuna tarayyar waɗansu al'amurra a wuri guda. Waɗansu ababai ne da yan an ƙyale su sa iya rarrabuwa, wancan yayi can, wancan yayi can, sai suka haɗu wuri guda, suka yi tarayya da juna, ko aka haɗa su don su tattaru, su curu, su dunkule a wuri guda. Kamar yadda na faɗa, littafi ya ginu ne daga mai shafuka, kowane shafi ya ginu ne daga sutura-sutura, kowace sutura ta ginu ne daga kalmomi, kowace kalma kuma akwai adadi na haruffa a cikinta. Kaga kalma taro ne na mai haruffa, jumla taro ne na mai kalmomi, kamar yadda sutura zai iya zama taro na mai jumloli. Ina fata an fahimta. Kamar yadda shafi guda kuma taro ne na sutura-sutura masu tarin yawa. To wannan lafazin alkitab ke nufi. Ashe kenan da ya ce kitabut tauhid, kamar yana nufin tattaro mas'aloli na da suke da alaka da tauhidi, taro haɗo kan mas'aloli masu alaka da mai tauhidi. Waɗannan mas'aloli suna da yawa. Misali, rataye laya mas'ala ce mai zaman kanta wadda take da alaka da tauhidi. Ziyartar kaburbura mas'ala ce mai zaman kanta, tana da alaka da tauhidi a wani babi, a wani babi tana da alaka da fiqh. Ina fata an fahimta. Rantsuwa mas'ala ce mai zaman kanta da take da alaka da tauhidi a wani ɓangare, a wani ɓangare tana da alaka da fiqh. Tana da alaka da tauhidi ta fuskar lafazin da ake rantsuwa da shi, me za a rantse da shi. Tana da alaka da fiqhu ta fuskar idan an yi rantsuwar kuma sai aka karya rantsuwar, yaya kafara take, ko menene kashe-kashen rantsuwa, wacce ake wa kafara, wacce ce ba a yi mata. Ina fata mun fahimta. Ashe kenan kitabut tauhid na nufin haɗuwar kan waɗansu mas'aloli daban-daban waɗanda suke da alaƙa da tauhidi, za a tattara su a wuri guda a yi musu littafi. Ina fata mun fahimta. Sai lafazin at-tauhid. Me ake nufi da at-tauhid? A larabce idan an ce at-tauhid ana nufin ja'alu shay'i wahidan, mayar da abu ya zama ɗaya. Daga wahada fi'li madi, yuwahhidu fi'li mudari'i, tauhidan shine masdarin kalmar kenan. Ja'alu shay'i wahida, mayar da abu ya zama mai ɗaya. Idan na ce tauhidin Ubangiji, ina nufin kadaita Allah din ya zama mai ɗaya, a madadin alloli su zama ababen kidayawa. Yan sai su dunkule ko a ture a rushe sauran a mayar da mai Allah ya zama guda ɗaya. Wannan lafazin tauhid kenan a larabcansa. A shari'ance idan an ce tauhid, ko da an ce at-tauhid aka yi shiru, abin da da yake nufi tauhidullahi. Ka iya cewa at-tauhid da alif da lam, ka iya cewa kuma tauhidullahi bil mudaf wal mudaf ilayhi.
Tauhid ya zama mudaf, lafzul jalala mudafin ilayhi. To da zaran ka ce tauhidullahi, an san kana maganar kadaita Allah. To me yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bai ce ba kitabu tauhidillahi, sai ce me? Kitabu tauhid. Wato ya kawo at-tauhid din kadai ba tare da ya kawo lafzul jalala ba. Shine suka ce a larabci idan aka samu mudaf da mudaf ilayhi, kamar tauhidullahi, kamar fathul bari, ba sunan littafi ba ne ba, fathu mudaf, albari mudaf ilayhi, tauhid mudaf wa lafzul jalala mudaf ilayhi. Ya halatta ka ce al-fathu ga wanda ya san fathul bari din, ya san al ɗin nan da ka kara alif da lam tana matsayin mudaf ne, wannan kuma fathu din tana matsayin me? Mudafin ilayhi. Ma'ana kamar idan ka ce qad qara'atu fil fathi, ga ɗaliban ilimin da sun san Fathul Bari, me kake nufi? Fathul Bari. Haka idan na ce qara'atu tauhida, na karanci tauhidi, ga ɗaliban ilimi me za su fahimta? Tauhidin Ubangiji ko tauhidin wani mutum daban? Aha, ashe ba sai na kawo lafzul jalala ba. Dan takaitawa ana iya rushe idafa din sai a sanya ma'arifa a mai ga shi wancan lafazin na ƙarshe wanda shine ga lafazin kai farko wanda shine mudaf, sai a sa masa alif da lam. Bayan ko idan za a yi idafa baya da mai alif da lam. Kaga tauhidullahi baya da alif da lam, tauhid din. Amma da ka shafe idafa din ka kawo at-tauhid, wato kamar wannan alif da lam din tana wakiltar me? Mudaf ilayhi dake can ƙarshe wanda aka shafe shi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wannan ku ɗauke shi a matsayin kaida a duk inda kuke cikin karatu ko gani. Za ga yawanci malamai idan sun ɗauko abu a cikin littafin Fathul Bari sai ce fil fatihi, kawai sai su kawo alif da lam su ƙyale. Sai ka ce ya za a ce al fatahu bayan mai littafin ya ce sunan shi Fathul Bari bi gari alif wal lam? A ce Allah sarki dan kawai, shi alif da lam din na ayo a matsayin menene? Mudafu ilayhi da aka shafe kenan. Ko a ce qara'atu fil umda a wurin ɗaliban ilimi, ma'ana wani umda din? Umdatul Qari, sharhin mai Sahih al-Bukhari na aini. Sai na ce al umda kawai ne shiru. Ina fatan kun fahimta. To menene lafazin at-tauhid? Ba zan karanta ba. At-tauhid yana nufin wato ainihin ɗayanta abu, kadaita abu. Wannan a larabci kenan. A istilahi fa yana nufin ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu min rububiyyatin wa uluhiyyatin wa asma' wa sifat. Ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu ko bima yahtassu bihi min rububiyyatin wa uluhiyyatin wa asma'in wa sifat. Ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu ko bima yahtassu bihi min ar-rububiyya wal uluhiyya wal asma' was sifat. Da abin da ka faɗa cikin waɗannan yayi yana nufin kadaita Allah, ɗayan tashi da abin da yake keɓantuwa da shi, ababen da yake keɓantuwa da su na rububiyya da na uluhiyya da kuma na mai al'asma wa sifat. Wato kenan ana kadaita Allah ta bangarori guda nawa? Guda uku. Bangare na farko ta ɓangaren rububiyya, shine abin da ake kira tauhidin rububiyya. Bangare na biyu ta ɓangaren uluhiyya, shine abin da ake kira tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Bangare na uku shine ta ɓangaren al'asma wa sifat, sunaye da sifofi, shine ake kira tauhidul asma wa sifat. Jamil jiddan. To me tauhidul rububiyya? Tauhidul rububiyya shine ta Allah cikin waɗannan al'amura guda uku. Abu na farko halitta, abu na biyu mulki, abu na uku gudanarwa. Ta Allah cikin al'amura guda nawa? Uku. هذا هو المراد بتوحيد الربوبية، توحيد الله تعالى بالخلق والملك والتدبير. Ɗayanta Allah ta fuskar halitta, Ɗayanta Allah ta fuskar mulki, ɗayanta Allah ta fuskar mai at-tadbir, gudanarwa. Wato kai daba mahalicci sai Allah subhanahu wataala. Lafazin al-khalq, halitta, yana da ma'ana guda biyu. Ma'anarsa ta farko al-ijadu min al-adami, samar da abu daga babu. Ma'anarsa ta biyu tahwilu shay'i min maddatin ila maddatin ukhra, min halin ila halin akhar, canja abu daga wani yanayi zuwa wani yanayi, shi ma ana kiran shi da me a larabci? Al-khalq. Ma'ana ta farko samar da abu daga babu, ma'ana ta biyu kuma canja abu daga wani sifa zuwa wata sifa. Kamar yanzu kafinta, idan ka bashi katako da kusa sai ya sarrafa shi ya mayar da shi mai tebur ko kujera ko window ko ƙofa. Amma shi ne ya halitta asalin katako? Ba shi ya halitta asalin katako ba, ba shi ya samar da shi daga babu ba, ba shi ya tsiro da itacensa daga cikin ƙasa ba. Aikinsa an samu katako sai ya rikida shi daga hali zuwa hali. Ina fata an fahimta. Kamar ka bayar da auduga ga wata masana'anta, sai a sarrafa audugan nan a mayar da ita yadi, a yi shadda da ita, a yi atamfa da ita. Kaga aikin da ma'aikata suka yi tarayyar yi a ma'aikata, canja auduga zuwa ga mai tufafi, amma su suka tsirar da auduga daga cikin ƙasa ba su ba ne ba. To idan ka fahimci wannan, sai wannan ya baka damar ka fahimci idan an ce kaɗaita Allah da halitta, yana nufin kaɗaita Allah ta fuskar samar da abu daga babu. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Domin ka iya zuwa wani wuri bayan ka yadda Allah ne kaɗai mahalicci, sai ka ga wata aya ta Alƙur'ani ta nuna maka banda Allah akwai mai halitta, ko wani hadisi cikin Bukhari ya nuna maka banda Allah kuma akwai mai halitta. Ubangiji ce wa laqad khalaqnal insana min fa khalaqnal mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mahallu shahid da Allah ce fatabarakallahu, albarkacin Allah sun yawaita, ahsanul khaliqina, mafi kyawun masu mai. Kaga akwai khaliqin da yawa, amma Allah shine ahsanu. Ba haka ayat nuna ba? Akwai khaliquna da yawa, ga wani khaliq, ga wani khaliq, ga wani khaliq, ga wani khaliq, lakin Allah ta'ala ahsanuhum khalqan. Ga kuma hadisi cikin Sahih Bukhari daga Abdullah dan Umar wanda ke magana akan almusawwirun, masu suranta abu, masu sassaka gunki, masu yin mutum mutumi ko na dan adam ko na kifi ko na zaki ko na menene. Uqubar da za a yi musu ranar tashin kiyama, Ubangiji zai ce da su ahyu ma khalaqtum, ahyu ma khalaqtum, ku rayar da abin da kuka halitta. Sai Allah ya jingina musu mai halitta, al-khalq. To idan mutum bai tambaye ka ya za mu da wannan aya, ya za mu da wannan hadisi, bayan ko mu a ka'idan tauhidi mun ce za mu kadaita Allah ta fuskar halitta, gashi a nan an nuna banda Allah akwai wadansu masu halitta. Sai ka ce ai ma'anan halittan ce guda biyu. Akwai ma'anarta ta farko shine al-ijadu min al-adami, ko akwai ko ma'anarsa ta biyu shine mai tahwilu shay'in min maddatin ila maddatin ukhra. To su al-khaliquna waɗanda suke ba Allah ba, wanne suka yi? Na farkon ko na biyun? Na biyun ne suke da ikon yi, amma ba su da ikon yin na farko. Allah ko yana yin na farkon, yana yin na biyun. Da haka sai zanto cikin su waye ko ni shi da su. To shine aka ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Tunda su ragwaye ne wajen yin na farkon, ba sa iya yin na farkon sai dai na biyu. Allah ko yana yin na farkon yayin na biyun gaba ɗaya. Fa kana ahsanahum subhanahu wa ta'ala.
Gaba da lada.
Ina fatan kun fahimta. Ashe har yanzu dai Ubangiji ta'ala shine ake kadaita da mai halitta. Kawai wannan wani iskali ne da ma iya samun sa wajen karatu, ga yadda za mu warware shi. In wani ya kawo mana iskali sai mu ce ga ansarsa.
Kadaita Allah ta fuskar halitta, ma'ana shi kadai ke yin halitta, halittar mutum, halittar aljan, halittar duwatsu, halittar ruwaye, komai da komai Allah ya halicce shi, shi ya samar da shi daga babu. Da babu mu Allah ya halicce mu, ya samar da mu. Hal ata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ma'ana dan adam kenan a wani lokaci da can ba kowa ba ne shi. Haka Allah ce da annabi Zakariya, wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Na halicce ka bayan ko da babu kai, sai da ɗin nan babu mu, sai Allah ya samar da mu. To wannan halitta Allah ne kadai ke yin ta, banda Allah ba mai yin wannan. Sannan kadai ta Allah ta fuskar al-mulk, mulki, abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duk mulkin sa ne. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lillahi kaga mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa duk nashi ne da abin da ke cikin su, subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Duk wani wanda ba Allah ba baya mallakar komai a cikin ƙasa tare da Allah. Shi yasa aya da ke cikin suratul Saba ta fi tabbatar da mulki ga Ubangiji, domin ta yi tanawulin nau'ika na ɓangarori daban-daban na mulki duk ta tabbatar ma Allah su, kuma ta kore yiwuwar wani ya tarayya da shi a ciki. Ita ce faɗin Allah ta'ala, qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wa ma lahum fihima min shirk wa ma lahu minhum min zahir wa la tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman azina lahu hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-'aliyyul kabir. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, ku kirawo waɗanda kuke riya cewa su ababen bauta ne banda Allah, ku kirawo su a tambaye su aji. In ma kun kirawo su din, in ma sun zo, farko dai la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ard, ba su da ikon mallakar ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa, domin abin da ke cikin sama ko na ƙasa duk mulkin waye? Wanda ba Allah baya mallakar ƙwayar zarra. Zarra ko ita ce mafi kankantar abu a duniya. To wannan abin ba mai mallakarsa a sama ko ƙasa istiqlalan, ta hanyar ya ce wannan mulki na ne ni kadai, baya mallakarsa. Wa ma lahum fihi ma min shirk, kuma ba sa tarayya da Allah wajen mallakar ƙwayar zarra. Jimlar farko su mallake ta ita kadai ba tare da Allah ya shiga ciki ba. Jimla ta biyu a ce kamfani suka yi su da Allah suka mallaki mai ƙwayar zarra, musharaka kenan. Wa ma lahum fihi ma min shirk. Abu na uku, wa ma lahu minhum min zahir, cikin su ba wanda ya taimaka Allah dan ya mallaki ƙwayar zarra, ballantana abin da ya fita girma, shi kadai ya samar da kayansa. To tunda an kore ka mallaki abu kai kadai, an kore ka mallake shi ta fuskar mai tarayya kai da wani, an kore ya zanto kana da cewa akai in ka taimaka mai shi ya mallaka, ga zanto kana da cewa akai. Yanzu babu abin da ya rage kuma sai ka ce ina da fada a wurinsa, don haka ni ma tunda ina da fada a wurinsa na iya bakan ƙirji in yi kyauta da abin da yake nashi ne ko da bai sani ba dan matsayina a wurinsa, wanda wannan shi ake kira da suna ceto. Shi ma sai Allah ya kore shi, amma ya tabbatar da shi in an sami izini. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azna. Abin da ya rage shine ka ce ceto, ni dan fadar Allah ne. Dama mallakar kana da mallaka baka da, kun yi tarayya kada Allah baka da wannan, ka ce Allah ya mallaka baka da wannan. Yanzu kawai ragewa ya ce kai dan fada ne a wajen Allah, ko ka ce wani dan fada ne a wajen Allah, dan gaban goshi ne a gaban Allah, zai ɗauka ya bayar da aljanna ko Allah ya so ko bai so ba. To wannan shine ceto, shine sai Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceton baya amfani sai Allah ya yi izini. Kafin ya izini wani bai isa ba zai ce a ceci wani, a ceci wani, a ceci wani, ba wanda ya isa wannan, ba ma wanda ya isa magana. Ina fata an fahimta. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna. Mala'iku ma kuke nan, ga ar-ruhu mala'ika Jibril, ga sauran mala'iku, amma la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman. Daidai yake da wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. To wanda aka yi masa izinin duk abin da ya ga dama zai faɗa? Wa qala sawaba. In zai faɗi magana sai faɗi ta daidai wanda ba kwana kwana ciki, ba zai ceto wanda ya mutu yana shirka ba, dan ba za a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan Tauhidin rububiyya shine kadaita Allah ta fuskar me? Halitta, kadaita shi ta fuskar me? Mulki, kadaita shi ta fuskar me? At-tadbir, gudanarwa. To yanzu maganar mulki ne muke yi. Mun tabbatar ta hanyar ayoyi da muka kawo cewa ba mai mallakar komai a sama da ƙasa sai wa? To amma a wani lokaci sai muga ayoyin Qur'ani sun tabbatarwa da wani mulki banda Allah. An gane ku? Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna, kuma Allah ya tabbatar da nasu. Wa qala al-maliku utuni bihi astakhlishu li nafsi, lo Allah ne ya tabbatar da ayar. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Da Allah ya tabbatar daman su ya mallaka, bayan ko ya ce ba mai mallakar komai sama da ƙasa sai shi, amma sai ce aw ma malakat aymanuhum aw ma malaktum mafatihahu, ashe kuna iya mallaka aw sadiqikum. To shine sai suka ce shi mulki iri biyu ne, hunaka mulkun kamil, hunaka mulkun qasir. Mulkun kamil shine mulkin Allah, domin Allah lahu kamil tasarruf fi mulki, yana da cikakken tasarrufi cikin mulkinsa. Amma mulkun qasir shine mulki na halittu, mulki irin na sarkin garin nan ko na sarkin garin su ko na sarkin garin ku ko na sarkin garin mu ko na ko ina ko na dukkan wani mai mulki. Qasir ne, takaitacce ne, saboda me? Ba haife shi da shi ba ya samu, kuma a iya kwacewa. Na Allah haka yake. Sannan yana mallakar wani iyaka ne na ƙasa kaɗai. Allah kuma akwai inda aka masa iyaka. Sannan a cikin ƙasar akwai maƙiyansa da masoyansa, ba yadda ya iya da su, ko ya so ya ɗauki mataki a kansu ba zai iya ba. Allah kuma haka ne? Yanzu masu mulkin da muke ƙarƙashin ikonsu, inda suna da mulki kamil, da yanzu muna nan. Allah musta'an. Amma tun da ba su da mulki kamil sai me? Kasir, aro, wucin gadi ne suke, wucin gadi. Kowa zaɓe ta so hankalinsa a tashi, zai koma ko ba zai koma, ta zarce ko za ta goce ba sani ba, ko ta zarce ko ta goce, wallahu a'lam. To wannan kaga mulki ne qasir, ba mulki ne kamil ba. To ashe dukkan wani mulki da za a jingina wa wani cikin Qur'ani ko hadisi ta hanyar wanda suka wuce da ko abin nan, baya tabbatar da wannan mulkin ga wani, baya nuna sanya ma Allah kishiya a cikin mulkinsa, ko domin shi na Allah din cikakke ne, na wannan dan adam din fa tawayayye ne. Jamil jiddan. Sai at-tadbir. At-tadbir shine sarrafa abu, kawo dare kawo rana, talautarwa, azurtawa, bayar da haihuwa, hanawa ga wanda ya ga dama, kawo sanyin hunturu, kawo damuna, ba da albarkar noma da sauransu, ɗaukaka wane, kaskantar da wane, duk wani menene tadabbir, yudabbiru al-amr subhanahu wa ta'ala. To waɗannan bangarori guda uku su suka haɗu suka yi tauhidin rububiyya: ifradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir. Duk gaba ɗaya wannan yana cin gashin mai tauhidin rububiyya. Ya rage kuma tauhidul uluhiyya. Akan kiraye shi tauhidul uluhiyya, akan kuma kiraye shi tauhidul ibada. Idan an kira shi da suna tauhidul ibada, hadha bi'tibar anna al-ibada yufridunahu bil ibadati, anna al-abida yufridunahu bil ibada. Wannan lura da cewa bayi na kadaita shi da ayyukansu da suke yi na ibada, shi yasa shi tauhidin sai a kira shi da suna mai tauhidul ibada, ma'ana tauhidul ma'bud allazi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauhiduhu bil ibada. Amma idan an ce tauhidul uluhiyya, wannan bi itibari anna Allah ta'ala huwa al ma'luh allazi ta'allahu al-qulub hubban wa ta'zima, dan kasancewar shine ila wanda zukata ke ƙauna, ke bege, ke ratayuwa da shi wajen ƙaunar wani abu, wajen tsoron wani abu. Ina fatan kun fahimta. To shi Tauhidul uluhiyya ko tauhid na ibada shine ifradullahi ta'ala bil ibada. Kawai kada ta Allah da mai ibada. To kaga wancan kashin farko ya shafi mai kudurin zuci. Zuciya za ta kudurce abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wataala na halitta, na mulki da tadbiri. Wannan fa ɓangare na biyu ya shafi mai itikadin zuci din tare da mai, domin aikinka da kake yi in ba dan zuciyarka ta kudurce cancanta sa ba za ka yi aikin. Ashe ya shafi kudurin zuci da komai aiki. Ashe kenan da tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya wanne ne yafi girma da kuma muhimmanci? Za a iya cewa girma da muhimmanci tauhidul uluhiyya, ba dan komai ba dan saboda galibi rigima da ta faru tsakanin annabawa da mabiyansu ta faru ne akan tauhidul uluhiyya ba akan tauhidul rububiyya ba. Galibi inda za ka kasa kafaran da kashi 100, za ka samu kashi 90 zuwa 95 duk sun yi da tauhidul rububiyya. Waɗanda suka yi inkarin sa ba su da yawa, sai dai inkari na mukabara. Menene inkari na mukabara? A baki ka kareta abu bayan zuciyarka ta yarda da shi, san ba haka ba ne. Kawai kamar yanzu ne ce gara ta faɗi, ka ce ƙarya ne bata faɗi ba. Kaga dai mukabara ke ta tsiya. Yanzu gashi an shigo dare mun kunna fitila, ka ce bata faɗi ba, ya ce san bata faɗi ba. Kaga mukabara ke. Amma a zuci shi da kanshi ya yarda ta faɗi, in dai mutum mai hankali ne, ko ba haka ba? Yawwa. To wannan mukabara kenan. Amma in ba haka ba duk kafirai galibi sun yi da tauhidul rububiyya. Allah ya nasanta wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Inda zaka tambaye su wa halitta sama da ƙasa, su ce maka Allah ne. Kaga al khalq sun yi da. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi am man yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa man yudabbiru al amra fa sayaquluna Allah. Kaga a cikin akwai al khalq, a cikin akwai al mulk, amman yamliku as-sam'a wal absar, a ciki akwai abin da ya shafi at-tadbir, wa man yudabbiru al-amra, amma duk Allah ce fa sayaquluna Allah. To kaga kafirai na da duk sun yarda da wannan tauhidul rububiyya. Shi yasa in za ka koyar da musulmi tauhidul rububiyya sai dai bayani, amma yawanci idan ka ɗauki littattafai da ake koyan tauhidi a gida sai ka samu tauhidul rububiyya ake koya mutane. Ka yadda shine mai halitta, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai kaza, shine mai kaza, shi abin da tuni sa Abu Jahil ma sun yadda. Wani malami ya saka a soro yana son wai sai ka yadda da wannan yanzu, ma'ana da kai har kai ci bayan ka ya wuce sa Abu Jahil. Wallahi tallahi tauhid rububiyya ake koya da mutane. Na karanta ka ɗauki Hayatul Islam shine, idan ka ɗauki Jawharatul Tauhid shine, idan ka ɗauki waye, duk tarkizin su akan tauhid rububiyya. Su dan shiga cikin tauhidul asma'i wa sifat, amma shi ma ba akan manhajin Ahlus sunna wal jama'a. To daga ce tauhidullahi ta'ala bil ibada shine ake kira tauhidul rububiyya ko tauhidul uluhiyya. An gane ku? Shine tauhidullahi ta'ala bil ibada, kada ta Allah ta fuskar mai ibada. To menene ibada? Me ibada? Yi abin da aka umarce ka, ka bar abin da aka hane ka. Wannan ɓangare ne na ansa, bata zama cikakkiya ba da saura kenan.
Malam, ibada shine duk abin da Allah ke so kuma yakan yadda idan aka yi abun daga ayyuka ko kuma magana.
Yace ibada shine duk abin da Allah ke so kuma ya yarda da shi. Ibada ayyuka ne ko kuma magana ne? Kun ji abin da ya faɗa? Kun san lalle ya fi wancan faɗi. Dukkan abin da Allah ke son ya yarda da shi, maganganu ko ayyuka. Wannan shine tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. An gane ko? Ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Wato ayyuka da maganganu na zahiri da na batini, irin waɗanda Allah yake so ya yarda da su, wannan shi ake kira da suna mai ibada. Ayyuka da maganganu. Wato kaga aiki kamar sallah aiki ne, kamar zakka aiki ne, kamar tawafi aiki ne, sa'ayi aiki ne, ko ba haka ba? Maganganu kamar istighfari aiki ne, magana ce, makaratun Qur'ani magana ce, Zikiri, hailala, istighfari da suwaye da duk waɗannan menene? Maganganu. Al'amru bil ma'ruf da annahyi anil munkar duk menene? Maganganu ne. Alkalimatu tayyiba da zaka faɗa dan uwanka musulmi, duk waɗannan menene? Aqwal ne waɗanda Allah yake son su kuma yadda su. Duk wannan ya zama cikin me? Ibada ke. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, magana ko aiki na zahiri ko na batini. Da akwai ayyuka na zahiri, akwai ayyuka na batini. Tawafi aiki ne na zahiri, ana ganin ka. Amma azumi fa aiki ne na batini. Me na batini? Ba wanda ya san kana azumi sai Ubangijinka. Dan ba mu sani ba, kila bayan ketowar alfitar ka sha ruwa, kila da da kake alwalan azhar ko tala asar ka sha ruwa wajen kurkure baki, amma ka wayance mu ba mu gane ba. Allah ne kadai ya sani. Ba abin da ake ikhlasi a cikinsa a duniya irin azumi, saboda Allah ne kaɗai ke sanin kana azumi na gaske. Dan ko ka faɗa da baki ba mu da tabbas, kila ka karya ba mu sani ba, kila kawai faɗa kai. Ina faɗa an fahimta da ke. To a taƙaice wannan shine ta'arifin ibada. Waɗansu malamai sukan yi ta'arifin ibada da cewa shine at-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'ziban. At-tazallul wal khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala hubban wa ta'ziban. Ma'ana kaskantar da kai ga Ubangiji domin ƙaunarsa da kuma girmama shi. To me bambanci tsakanin wancan da wannan? Sai malamai suka ce wannan wanda na kawo yanzu, kaskantar da kai ga Ubangiji domin ƙauna da girmamawa, wannan aikin bawa ɗin kenan. Dukkan abin da zaka yi ana son ya ƙunshi wannan. In zaka yi sallah ta ƙunshi wannan, in zaka ƙunshi azumi ya ƙunshi wannan, in zaka yi duk abin da zaka yi ya ƙunshi me? Kaskantar da kai da risuna ma Allah ta'ala. Kaskantar da kan da ake yi domin ƙauna da kuma domin me? Girmamawa. Dole sai ya haɗa mai ƙauna da girmamawa. Suka ce wannan ta'arifi baya cin karo da wancan. Shi wannan ta'arifin abin da yake nunawa wato aikin da bawa ɗaya yake yi. Wancan ta'arifi na Ibn Taymiyyah, ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, abin da yake nunawa al-muta'abbadu bihi, abin da ake yin ibada din da shi. Wannan kuma ya shafi duk bayanin menene ibadar. Wancan kuma ya shafi me? Abin da ake yin ibada din da shi. Kamar sallah, abin da ake yin ibada ne da ita, kamar azumi, kamar zikiri, duk abin da mai ake yi ibada da shi. Amma aikin ibadan shine at-tazallul wal khudu' ma ghayatul hubbi wat ta'zim, ma ghayatul hubbi wat ta'zim, wato kaskantar da kai da risna ma haɗe da cikakkiyar ƙauna, haɗe da cikakkiyar girmamawa. Waɗannan kalmomi kar ku ɗauka suna tafiya ne a banza, duk suna da ma'anoninsu. Ma'ana don akwai lokacin da zaka girmama mutum amma ba ka san shi, wannan ya zama ibada? Amma kana jin tsoron sai ka girmama shi. Dan ka je fadan wani sarki sai ka durƙusa, sai garin kar fada su tasa ka, amma kana ganin girman sa ne a zuciya sa kai wannan, galibi tursa saka kai. To kaga girmamawar da babu soyayya a cikinta ba ibada ba ce ba. Haka girmamawar da ta ƙunshi so amma haka kai ibada da ta ƙunshi so amma babu girmamawa ba ibada ba ce ba. Don zai zanto kana son abu amma baka girmama shi. Kana son takalminka amma kana girmama shi, taka shi ma kake. Kana son gadonka, kana son katifarka, amma turmusa su kake, baka girmama su. Ina fata an fahimta. Ashe a iya son abu ba tare da an girmama shi ba, a iya girmama abu ba tare da an so shi ba. To shi Allah sai ka hada masa biyan sannan ya zama mai, sai ya kasance gashi kana yin aiki ka rusuna masa rusuna wadda ta ƙunshi mai so, ta ƙunshi jamil jidda. So ɗin nan shi zai haifar da fata, sai ka riƙa sa ran rahama. Girmama wannan ita za ta haifar da tsoro, sai ka rinka razana daga mai azaba. To dama waɗannan kadarko guda biyu akan su ake gina ibada. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban Wa rahaba. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sai Allah ce ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Ina fatan kun fahimta. Ashe yayi an uwa, ibada ta ƙunshi mai risna ma Ubangiji tare da makurar ƙauna da zaka nuna masa, tare da makurar girmamawa. Jamil jiddan. Mun gama da tauhidul uluhiyya. Tauhidul asma'i was sifat. Menene tauhidul asma'i was sifat? Ta Allah ta fuskar sunayensa da kadaita shi ta fuskar me? Sifofinsa. Shi wannan tauhidin abu guda biyu ya kunsa: tabbatarwa, korewa. Ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, wannan ya zama tilas, ko manzon Allah ya tabbatar masa. Ka kore abin da ya korewa kansa, ko manzon Allah ya kore masa, wannan ya zama tilas. Ina fatan kun fahimta da kyau. Allah ya tabbatar ma kansa ji da gani, ya ce huwa sami'ul basir. Ya tabbatar ma kansa qudra. Ina fatan kun fahimta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya tabbatar ma kansa ilimi da hikima, inna Allah kana aliman hakima. Ya tabbatar ma kansa afuwa da gafara, afuwun ghafur. Ya tabbatar ma kansa afuwa da kudra, afuwan qadira da sauransu. Duk waɗannan ababai ne da Allah ya mai ya tabbatar wa kansa. Ya tabbatar wa kansa hannu, ya tabbatar wa kansa ji, ya tabbatar masa gazai, ya tabbatar masa. Dole ka tabbatar masa da duk abin da ya tabbatar wa kansa. Ya kore wa kansa jahilci, ya kore wa kansa zalunci. Wala yazlimu rabbuka. Kaga nan gurin kore zalunci kenan. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, inna Allaha laysa bizallamin lil abid. Ya kuma korewa kansa mantuwa ko jahiltan abu. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Ina fata an fahimta. To abin da ya korewa kansa sai ya kore masa, abin da ya tabbatar maka kansa sai ka me? Abin da ya tabbatar maka kansa sai ka tabbatar masa da shi, abin da ya kore kuma sai ka kore masa. Wajen abin da ya shafi tabbatarwa, tabbatarwa kadai ba ta wadatarwa, har sai ka kore masa kamanceceniya da wani cikin abin da ka tabbatar masa. Ka ce yana da ji irin jin da shi kaɗai yake ɓanta da shi, yana da gani ganin da shi kaɗai yake ɓanta da shi, yana da kudura, yana da afuwa, yana da kaza. Duk abin da ya tabbatar yana da shi ne ya ke ɓanta da shi, wani baya tare da shi. Amma idan ka tabbatar masa ji irin na ko irin naka, gani irin na ko irin naka, hannu irin na ko irin naka, sauka irin ta ko irin taka, wannan ya zama mai kenan ilhadi. Ilhadi kenan, shine ake kira ilhadi. Wazarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzuna ma kanu ya'malun. Innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Afaman yulqa fi an-nar khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Idan ithbat ma athbatahu Allah subhanahu wa ta'ala لنفسه أو أثبته له رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من دون تمثيل ولا تكييف ولا تحريف ولا تشبيه إلى آخره. Tabbatar masa ba tare da kamanta shi da wani ba. A wannan babi mutane iri uku ne, iri uku ne ke da rabuwa. Akwai al-mu'attila, waɗanda suka kore ma Allah dukkan abin da ya tabbatar ma kansa. Sai su ba za su ce yana ji ba, ba za su ce yana gani ba, dan yan sun ce yana ji ko yana gani sun kamanta shi da masu ji ko masu gani cikin halittu. Ba za su ce yana da hannu ko kaza ba, dan in sun ce haka sun kamanta shi da masu wannan cikin halittu. Ba za su ce yana da kaza ba. Suna ke kira al-mu'attila. Domin shi at-ta'til din asalinsa a larabce mace ta tsiraita wuyanta daga abin sawa ta yadda babu sarka a ciki. To idan an ce ta'til shine ka tsiraita Ubangiji daga siffofinsa na kamala, ka ce baya da su, ko sunayensa masu ka ce baya da su, musamman da siffofi, tsiraita shi daga siffofi. An gane ko? Ta'til din kenan. Suna ake kira al-mu'attila, bi ma'ana alladhina yanfuna 'anillahi ta'ala ma yastahiquhu min as-sifat, wanda suke gogewa Allah, suke kore masa abin da ya cancanci ya same shi na siffofi, suna ake kira da suna al-mu'attila bil ayn. Daga nan akwai al-mufawwida, wanda su ba ta'tili suka ba, Su tafawidi suka yi. Aka ce kun yadda Allah yana istiwa'i, suka ce mu ba za mu ce na istiwa'i ba. To ba ya ce ba istawa alal arshi, suka ce eh mun ji istawa alal arshi, amma mu musamman a nan istawa ba shi ya baiwa kansa sani, ba ruwan mu, ba za mu shiga ciki ba, ba za mu fassara ba. In ma ka jawo nasi sai su maimaita nasin yadda yake sai a wuce. Sun yi tafawidi kenan. To waɗannan su ma yan bid'a ne. Na uku sune al-muthbita, al-muthbita allazina yuthbituna lillahi ta'ala ma athbatahu li nafsihi aw athbatahu rasuluhu aw athbatahu lahu rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min ghairi tamthilin wala takyifin wala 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 ila akhirih, kama yazkuruhu ulama was-salaf. Kun gane da kyau? To su al-muthbita wanda suke tabbatar ma Allah, to amma su iri biyu ne. Akwai al-muthbita ma at-tamthil, sun tabbatar masa amma sun kamanta shi, sai eh yana daidaituwa irin daidaituwa ta akan kujera, kaga bid'a yana sauka irin saukowa ta da kan bishiya, yana da ji irin nawa, yana da gani irin nawa. Ya zama sun tabbatar amma kuma sun me, sun kamanta shi. To wannan kamantawar kuma ita ma bid'a ce, tunda ya korewa kansa kama ya ce laysa kamithlihi shay'un, amma kuma sai ya tabbatar kansa sai ce wa huwa sami'u. Kaga nan gurin isbatun bila tamthil. Ina fatan kuna fahimta, isbatun bila tamthil, domin idan kai al-isbatu ma at-tamthil hadhihi bid'atun ukhra. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To asalin yadda waɗannan kashe-kashe suke na tauhidi, tauhidin rububiyya kamar yadda muka faɗa, kudan duk duniya ta yi ittifaki akan sai yan kaɗan irin su Fir'auna da ya ce shi ne ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma Allah da kansa ya bayyana mana cewa Fir'auna ƙarya yake, ya san shi ba Allah ba ne kuma ya san akwai Allah. Ka gane ko? Domin Allah ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman. Sun yi musun abin ne na ayoyin Ubangiji a zahiri, amma a zukatansu sun yadda haka ne, amma suka yi musu da baka. Shi yasa da ya ga wahala ta yi wahala, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu. Amantu bimaza? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Ina fata an fahimta. Ashe ya yadda tuntuni da sun yadda akwai, amma mukabara ce kawai. Tauhidul uluhiyya wannan kan shine hasalat fihi al-khusumatu bainar rusuli wa umamihim, bainar rasul wal mursal ilayhi wal mursal ilayhi, wato tsakanin manzanni da waɗanda aka aikawa ana aka yi rikici wajen tauhidul uluhiyya. A yadda da Allah, sun yadda yana kashewa ya raya, amma a yi masa ibada ne shi kadai ba sai dan me za a kaɗai tashi da ibada, ko a yi masa wata ibadar wata ba za a yi masa. Wannan ba shirkar wannan ita ce ta mamaye duniya yanzu. Tauhidul uluhiyya har cikin musulmi ba duka ne suka yi darji ba yanzu. Rigimar da duk ake da yan bid'a kan kaza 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 tasirin waliyai, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ne ta Allah su baiwa wali. Kuma rigimar da duk ake da yan siyasa, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ce ta Allah su baiwa constitution da suka rubuta da hannunsu, waɗanda waɗansu gajiyayyu, jahilai, yan giya, arna, fasikai suka haɗu suka rubuta. Dan girman Allah, waɗanda suka rubuta constitution babu masu wannan sifofin a ciki, babu jahilai, su ne ma duk gaba ɗaya, tunda sun jahilci abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Babu yan giya, babu fasikai, babu fajirai, babu arna. To abin da wannan ya rubuta ya fi aya cikin suratul nuri, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin.
Da ba lada.
Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga a nan gurin a tsakani da Allah sai mun yi hattara ƴaƴan uwa musulmi, mu gane irin shigegen da muka yi wa Ubangiji don mu gyara. Abu na ƙarshe da zan faɗa muku, duk wanda fa a cikin mukaddima ne, abu na ƙarshe da zan faɗa muku a nan cikin wannan mukaddima a yanzu shine maganar cewa tauhidi ya kasu kashi uku. Wani dan bid'a zai iya zuwa ya ce da kai, kaga wannan ma ita kanta bid'a ce, kasa tauhidi gida uku bid'a ce. Kana rubuta? Ka ji ko? Kasa tauhidi gida uku.
Bid'a ce. Zan ba ku ayoyi guda biyu, guda biyu kadai, wanda kowace ɗaya daga cikin su ta ƙunshi tauhidin rububiyya da uluhiyya da asma'i wa sifat. Allah ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Cikin wace sura kenan? Suratu Maryam. Ta biyu cikin suratu Ghafir, huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ya ƙunshi me? Tauhidur rububiyya. Dan ya ce rabbu as-samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai kuma ya ce fa'buduhu, ya ƙunshi me? Tauhidul uluhiyya. An gane ko? Sai kuma ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, yo ka taba jin takwaransa? Ya ƙunshi me? Tauhidul asma'i. Ka san takwaransa? Ni dai ban sani ba. Sai kuma ce huwal hayyu, me kenan wannan yake nufi? Tauhidul asma'i. La ilaha illa huwa, uluhiyya. Fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, duk uluhiyya ne. Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, me? Rububiyya. Rabbil alamin. To kasan uzurin su a nan gurin, kasan yawanci yan bid'a iri biyu ne, ko dai wanda sun jahilci Qur'ani, wanda su suka fi yawa a cikin su, saboda sun shagala da Jawharatul Kamali da Salatul Fati da waɗansu zikirai, shi yasa suka kasa haddace Qur'ani sai ba su san shi ba. Ko kuma waɗanda sun haddace Qur'ani amma jahilai ne, suna rubuta su shanye, kaga ba su fahimci ma'anarsa ba. To wannan yake sa ba sa gane irin waɗannan al'amuran. Ka rubuta abu, ka abin nan ka haddace, ka shanye. To ciki kuma wannan ne abin nan, dan an baka wani abu ka shagalta da shi ba Qur'ani ba. Wato kaga at-tarf al-awwal la yaqra'u al-Qur'ana wa la yahfazuhu wa la yahtamu bihi, wa at-tarf ath-thani na'am yahtamu bil Qur'an min haythu al-hifz, lakinnahu la yahtamu bihi min hayth fahm al-ma'na wa at-tadabbur wa at-ta'aqqul. Ina fata an fahimta. To kaga ya zai mutum ya karu da al-Qur'ani? Ka san akwai wani malami da yake cewa wai Ahlus sunna dukkanin su jahilai ne, babu wanda ya san Qur'ani. Sai ko da ke kwanan nan yayi itirafi cewa dai a cikin Ahlus sunna akwai wanda sun san Qur'ani. To amma shi kuma ya faɗa mana su kuma, shi kuma banda shi, su kuma dukkan ru'us na waɗannan bid'an da ake da su, a faɗa mana wanda yake hafizi a ce. Akwai wanda har ya mutu bai haddace juzu amma ba, kuma ya tashi mutuwa ya mutu ko ranar Asabar ne ko ban sani ba, amma dai har ya mutu da bai haddace. Da ya mutu ranar Juma'a da mun shiga uku, sai Allah ya kiyaye mu wallahi bai mutu. To duk irin waɗannan suna nan, kaga saboda rashin wannan karatu shi yake kawo musu wannan. Amma yanzu wannan ba aya bace ba, rabbus samawati wal ardi wa bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. كتاب التوحيد وقول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Kitabin da ya shafi tauhidi da faɗin Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halicci aljin aljamba wal ins da ɗan adam illa liya'budun, sai don su yi mun bauta. Lafazin aljinnu duk inda ka gan shi a cikin larabci sinadarin kalmar shine jimun da nunun. Duk sinadarin kalmar da yake kai kawo tsakanin jimun da nunun yana nuna ɓoyuwar abu, yana nuna siturtuwarsa. Ina fata an fahimta. Don haka da ake cewa aljinnatu ana nufin aljanu, ma'ana mutanen ɓoye waɗanda ba a ganin su. An gane ko? Ha kuma aljannatu saboda gona da ta shafi lambuna wadda idan mutum ya shiga ciki sai bishiyoyinta da lambunanta su suturce shi ba a ganinsa. Ha kuma ake cewa aljunnatu dangane da garkuwa da bardan yaƙi ke kare kansa da ita, yan an harbe shi da mashi ko kibiya ba za ta same shi ba.
Kaga dukkaninsu sun yi tarayya wajen mai boyuwa, suturtuwa. Cikin kisar Annabi Ibrahim Allah ce falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabb falamma afala qala la uhibbu al-afilin ila akhirih. Janna alaihi al-layl ay azlama alaihi al-layl, satara alaihi al-layl bi zalamihi. Kaga a nan gurin aljinnu aljanu saboda boyuwarsu da suke ido baya ganin su, sai dai Allah ya ba su kudura ala tashakkul, suna iya rikidewa su shiga cikin halitta. Kamar galibi in za su zama cikin halitta sukan zama macizai, sukan zama karnuka. Wa ma khalaqatul jinna, ban halitti aljamba, wal insa da dan adam. Lafazin al ins yana nufin mutane, to kuma su mutane an kiraye su da suna al ins li'inasi ba'dihim ila ba'd, dan sashin su baya iya rayuwa sai da sashi, tashin su baya iya haɗuwa sai da kaza. Shi yasa ba mai yin gida shi kadai a daji sai ya haɗu da gari, sai ya samu makwabci. Kuma daga nan yanzu in an tashi daga makaranta za ka tafi wajen waɗansu da za ka yi inasi zuwa gare su, su ne ‘ya'yanka da matanka. In ka fita wajen kasuwa da waɗanda kake inasi da su, in ka dawo akwai wanda za ka yi inasi da su. Ma'ana dole ɗan adam madaniyun bitabai, baya rayuwa shi kaɗai sai da wani da su wani da su wanci. Shi sa ake kiransa al-ins min al-inas. Wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halitti mutum da aljan ba illa liya'budun, sai dan su bautata mun ni kadai. Illa liya'budun, sai dan su bautata min ni kadai. Kaga illa ɗin nan istisna iya ce, liya'buduni dan su bautata mun. Lam ɗin nan lamu ta'lil ce, lamu ta'lil ce. An gane ko me ake nufi da lamu ta'lil? Ma'ana abin da domin shine Allah ya halitta din. Allah ya halitti mutum da aljan dan me? Aha. Wato a nan gurin lamun ce li bayanil illa. To kuma illa guda biyu ce, akwai illa gha'iyya, akwai illa mujiba. Me ake nufi da illa gha'iyya? Hikimar da ta sa na yi kaza don kaza, sai dai kila abin ya iya yiwa ya iya kin yiwa. Kamar in ce ji'tu ila al-madrasati li ata'allama, lam ɗin nan lam mai ce lamu ta'lil. Na zo makaranta dan in koyi karatu, manufar zuwan shine mai koyan karatu. Amma ta iya yiwa in sami karatun, ta iya yiwa ko malami bai zo ban sami karatun ba, ta iya yiwa in koya, ta iya yiwa ban koya ba. Akwai kuma illa da take mujiba. Kaga wancan illa ce gha'iyya, so kawai ake a maka bayanin dalilin zuwan. Akwai illa mujiba, a faɗi illar da dole ne ta faru. Shine ka ce in kasara zujaj lisuqutihi, kwalbar ta fashe ne domin faɗowarta. A nan gurin faɗowa ta sabautar da me? Kaga tabbas fashe wannan ta faru. To amma can gurin na cewa illa ga'iyya, da Allah ya halitta, hikimar yin halittar shine wato dan mutane su yi bauta. Amma dukan mutane sun yi bauta? Waɗansu sun yi, waɗansu. To kaga nan gurin Allah na mana bayanin hikimar da ta sa yayi halitta din. Manufar yin halitta shine dan mutane su bautata masa. Amma kuma ba wai wannan hikimar ta zanto tana ba dan wannan illar ta zanto tana tare da ma'alul ba ne ba, tana lizantar ma'alul ta yadda tun da ya halitta dole sai an yi bauta. A sai kuma waɗansu saboda tawfikin Allah suka yi bauta, waɗansu kuma ba su yi ba. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, da kuma yadda Allah ce wa laqad ba'athna, haqiqa mun aiko. Lafazin ba'athna yana nufin mun turo, mun aiko, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma. Lafazin umma kamar yadda muka sha faɗa cikin Alqur'ani yana ɗaukar ma'ana guda huɗu. Yana zuwa da ma'anar jama'a, kamar nan gurin fi kulli ummatin ay fi kulli jama'atin minan nas. Sannan yana zuwa da ma'anar shugaba, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Sannan umma yana zuwa da ma'anar wato aqida ko addini. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala Ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Ha kuma umma tana zuwa da ma'anar wato lokaci, zamani, awa ɗaya ko sama da shi. Wa qala allazina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Umma wa laqad ba'athna, haqiqa mun aiko, fi kulli umma, a cikin kowace al'umma, rasulan, manzo na musamman. Da manzon nan ya zo, an ibudullah, an ɗin nan suka ce tafsiriya ce. Wace irin an mai alhanza da alif ce ke zama tafsiriya? Su ne suka ce iza sabaqaha ma'anal qawli duna hurufi, duk an din da ta zo kafin ta aka samu ma'anar alƙaulu ba harfan alƙaulu ba, kamar ba'athna ma'anarsa arsalna wa qulna an ibudullah, fa auhayna ilaihi anisna'il fulka bi ayunina wa hayna. Kaga auhayna ilaihi anisna'il fulka, an isna'il fulka, an ɗin nan tafsiriya ce saboda me? Sabaqaha ma'anal qawli duna hurufihi, domin fa auhayna daidai ke auhayna wa qulna anisna'il fulka. Ina fata kun fahimta. To ita ce an din da ake kira tafsiriya, kullu an sabaqaha ma'anal qawli duna hurufi. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Tafsirin abin da muka turo manzannin da shi kenan, me muka ce da su? Me muka ce ku ce? Mun ce da su ku ce da mutane an i'budu Allah, ku bautata ma Allah shi kadai, wajtanibu tagut, ku nisanci tagutu. Sai ce al'aya. Idan an kawo magana sai aka ce al'aya, me ake nufi? Malami yakan kawo gutsire na aya, baya son ya karasa ta, sai ya tsaya a daidai wata gaba, sai kawai ya cike, sai ce al'aya, yana nufin ƙara sai ta zuwa ƙarshe. Ƙarshe ta zuwa ƙarshe. Ina fatan fahimta. An ibudullaha wajtanibu tagut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, zuwa ƙarshe kenan. Duk inda malami ko mawallafi ya zo ya koro aya, misali in zo in ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya al-aya, ina nufin karasa zuwa ƙarshe. Ina nufin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum al-aya, ina nufin karasa zuwa me? Wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim, zuwa ƙarshe. Kun fahimci wannan da kyau? To idan haka ne, to shi al-aya din menene mawqi'uhu min al-i'rab? Za mu ce al-ayatu ko mu ce al-ayata ko mu ce al-ayati? Shine suka ce ka'ida nasaba ake masa a ce al-ayata. To idan an yi masa nasaba an ce al-ayata, suka ce ya zama mafa'ulan bihi kenan. Akwai fi'ili wanda yake muqaddar, ai ikra'il ayata ila akhiriha. Waɗansu kuma suka ce a'a, mansubun ne bi naz'il khafid, ma'ana ila akhiril ayati, amma da aka cire ila akhir din sai aka ce al-ayata mansubun bi naz'il khafid, an cire harafin jarra, dan haka sai nasaba ta zo, in an mayar da ita sai kasara ta zo. Ina fatan kun fahimta. A taƙaice dai Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wa jtanibu at-taghut. Mun turo a cikin kowane manzanni, a cikin kowace al'umma mun turo da manzo. Manzannin suka ce da mutane an ibudullah, ku bautata wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci tagut. Menene tagut? Tagut an yi maganganu da yawa akai, amma dai tafsiri ko kuma ta'arifin da yafi zama shamil dangane da tagut shine wanda Ibn al-Qayyim yayi, shine ya ce kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min matbu'in aw ma'budin aw muta'. Kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min matbu'in aw ma'budin aw muta'. Dukkan abin da yasa bawa ya ƙetare iyaka, wannan abin shi matbu' ne ko ma'bud ne ko muta' ne. Matbu wanda ake wa biyayya, ma'bud wanda ake bautata ma, muta wanda ake wa da'a. Shine ce matbu wanda ake wa biyayya. Akwai bambanci tsakanin wato almutaba'a da kuma atta'a. A nan gurin, a wannan wurin nake nufi. A nan gurin almutaba'a biyayya, atta'a ma biyayya. Sai dai almutaba'a na nufin biyayya da ake yawa wani mutum dan shugabancin sa a addinance, kamar biyayya da ake wa ba Malamai, biyayyar da ake wa waliyai, biyayyar da ake wa yan duba da yan tsubbu da masu sihiri. Kaga duk waɗansu ne da suka sa wata riga ta addini addini, sai ake musu biyayya saboda wannan rigar ko saboda wani tasiri da suka bayyana wa jama'a. To sai biyayya ta sa mutum ya ƙetare iyakar Ubangiji. Sa'ilin nan ya wanda duk kaiwa biyayya irin wannan ka ƙetare iyakar Ubangiji, to ka ɗauke shi a matsayin ɗagutu kenan, ya zama ɗagutu. Muta atta'a a nan gurin ana nufin biyayya irin wadda talakawa ke wa masu mulkin su, shugabannin su, biyayyar da ake wa sarki, biyayyar da ake wa hakimi, biyayyar da ake wa dagaci, biyayyar da za a yi wa chairman na local government ko wadda za a yi wa gwamna a jiha ko shugaban kasa. Duk biyayyar da za ka yi wa ɗaya daga cikin waɗannan irin wadda za ka saba ma Allah, to ka riƙe su kenan a matsayin ɗagutai. Su in sun yarda da irin wannan ɗa'ar, gashi ka saba ma Allah wajen bin su kuma suka yarda, sun zama ɗagutai cikakku, kai kuma ka bi ɗagutu. In bu su yarda ba, to su ba ɗagutai ba ne, amma kai abin da kai aiki ne na wanda ka riƙe su a matsayin ɗagutai. Ina fata an fahimta. Amma a hakikanin gaskiya su a karan kansu ba su zama ɗagutai da za a yi musu azaba da kai ba ranar tashin kiyama, domin in sun yadda kai da su za a yi muku azaba ranar tashin kiyama. Duk wanda ya bi malaminsa akan saban Allah, akan kaucewa sunnar Manzon Allah, akan kaucewa tafarkin manzon Allah, sai ka bi malamin duba ko boka ko wani dan tsubu ko wani wali ko wani shehi ko wani mai karama ko wani mai falala, ka bi shi ka saba manzon Allah, ɗayan biyu ne: ko ya zanto ya yarda da abin da kai, ko ya zanto bai yarda ba. In bai yarda ba, shi ya kuɓuta wajen Allah, ya yi maka inkari, kai da kake yarda. In ya yarda, kai ka bauta wa dagutu, shi ma ya zama dagutu. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Sai zanto kai da shi za ku yi tare a cikin wata jahannama ranar tashin kiyama. Duk wanda ka bi ba Allah ba, duk wanda ka bi ba manzon Allah ba, har ka saba ma Allah ko ka saba manzon Allah. In sarki ne ma haka ne. Yanzu irin waɗannan bayan sarki waɗanda har ke zuga su a ce bawan sarki maganin bawan Allah, wanda su in sarki na nan ba sa zama, in an yi kaza ba sa kaza ba sa kaza ba sa kaza, har waɗansu ma ko sallah ba sa yi. Waɗansu in sun fara sallah sarki zai fito sai su yanke. To kaga wannan biyayya ce ta bauta. Duk masu wannan, shi sarkin in ya yarda to shi ya zama dagutu, su ma kuma sun zanto sun bauta dagutu, kuma ran tashin kiyama duk za a haɗa su ta jahannama. In sarkin bai yarda ba, ya yi musu inkari, suna suka kiji, ya fita har gaban Allah ranar tashin kiyama, su kan za su je su gamu da azabar Allah. Kuna fahimta da kyau? A shekenan dagutai suna da yawa a duniya. Dagutai suna da yawa a duniya.
Allah ba da lada.
Ani ibudullaha wajtanibu tagut. Idan muka zo muka tsara wata doka a jiha ko a karamar hukuma, dokar da ta ci karo da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai kuma muka yi mata da'a, muka kimin Allah, muka kimin manzon Allah don mu kare matsayin dokar da muka samu hannu a kai, kuma ba ta Allah bace, ba ta manzon Allah ba, shikenan mun bi dagutu kenan. Shi ne fata kun fahimta da kyau. Da haka a yau ɗin nan fa dagutu yana da yawa a duniya. Constitution dagutu ne. Duk wanda ya bi dokar constitution ya ƙyale Allah, ya ƙyale manzon Allah, ya tabbatar ya bi dagutu. Kuma in ya zaɓe shi a matsayin zaɓi, ya je aiki da shi bisa ga haka, ya je mutu, da wuta jahannama ce matsayin makomarsa. Ya yarda da cewa shi ya fi cancanta ya mallaki duniya a yanzu. To haka kuma sauran waɗanda muka ambata. Sai Allah ya ce fa minhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala. Daga cikin su mutanen da aka turo musu da manzanni, akwai waɗanda Allah ya shirye su, ya kimtse su. Wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala, akwai waɗanda bata ya tabbata akan su. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ku yi tafiya a ban kasa, ku kai ku komo tsakanin jazira ta Arabiya, wato tsibirin Larabawa, tsakanin Sham, tsakanin Misra, tsakanin gabas da yamma da kudu da arewacin duniya. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin kasa mana. Fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka kare ta ayoyin Allah ya zanto. Karshe shine Allah ya dammara su, gidajen su suna nan a tsaye. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qawmal mujrimin. An gane ko? Fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun wa hiya zalimatun wa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid.
Afalam yasiru fil ard fatakun lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Nawa nawa cikin alƙarya waɗanda suka zalunci kansu muka rushe su, alƙarya da ta rushe inji Allah ta'ala. Wa bi'rin mu'attala, nawa nawa cikin rijiyoyi da an bar su zuwa a jan ruwa a ciki, ina wanda suka haka su. Wa kasrin mashid, nawa nawa daga cikin gagarumin gida na sarauta, doguwar katanga, katon gida, yanzu ya zama kango ba kowa a ciki. Wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, shi ma sai ce me al aya, kaga shi ma zuwa ƙarshen aya kenan. Da faɗin Allah ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, qada rabbuka Ubangijinka ya zartas. Lafazin alqada akwai alqada'ul kauni, akwai alqada ash-shar'i. Abinda ake nufi da alqada'ul kauni, abin da Allah ya zartas ya faru a duniya, na adadin kwanakin mako, na adadin kwanakin wata, na hudowar rana, na hudowar watanni, na tauraro, mutuwa, rayuwa, arzita, talauci, shi ne ake nufi mai alqada'ul kauni. Akwai kuma alqada'ul shar'i. Alqada'ul shar'i abin da Allah ya zartar ta fuskar shari'a, ya zartar ta fuskar shari'a mu yi salloli guda biyar a yini, mu fitar da zakar dukiya, mu yi azumin Ramadan. Ya zartar ta fuskar shari'a kar mu yi zina, kar mu sha giya, kar mu ci dukiyar junan mu ta hanyar bata da zalunci. Wannan duk shine me alqada'u shar'i, wato a zartaswa ta fuskar shari'a, waccan kuma zartaswa ta fuskar halitta. To ka'idar shine dukkan abin da Allah ya zartar ta fuskar halitta sai ya faru. Amma shin dukkan abin da ya zartar ta fuskar shari'a ne yake faruwa? Wani yakan faru, wani yake faruwa. Ya zartar ta fuskar shari'a mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi aikin haji, amma dukkan mu ne muke yi? Ya zartar ta fuskar shari'a kar mu yi zina, kar mu sha giya, kar mu yi caca, kar mu yi kaza, amma dukkan mu ne muka nisanta? Ina fata an fahimta. To nan da ya ce wa qada rabbuka, wace irin zartaswa ce? Zartaswa ta fuskar halitta ko ta fuskar shari'a? Jamil, ta fuskar shari'a. Allah ta abudu, kar ku yadda ku yi bauta illa iyyahu, sai gare shi. To dukkan zartaswa ta fuskar shari'a shine waɗansu malamai su fassara ta da wasiya, waɗansu malamai su fassara ta da umarni. Dan haka wa qada rabbuka, waɗansu malamai tafsiri suka ce ai wasa rabbuka, waɗansu suka ce wa qada rabbuka ai amara rabbuka. Ina fata an fahimta. Duk dai ma'ana tana koma ɗaya ne, dan alqada'u shar'i ne, ana fassara shi da alwasiya, ana fassara shi da al'amru. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kar ku yi bauta sai gare shi. Wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ɗaya daga cikin su idan ya manyanta, uba ko uwa, ko su duka biyan ko ɗaya daga cikin su ya manyanta, ya kai ya fara sambatu, fala taqul lahumu uff, kada ku ce musu koda tak. Wato dai al-uff shine adna maratibil isa'a, zangon ƙarshen ƙasa na munanawa. Kamar ka ce kash, babanka ya umarce ka da wani abu, zan kai wasu ka ce kaga wannan na ƙarshen ƙasa kenan, ko ka ce kash, ce asha, ma'ana duk ka nuna mai kosawa, damuwa. To wannan ma ba a yadda ba kai wa mahaifi. Kaga ba a yi maganar duka ba, ba a yi maganar zagi ba, ba a ce ba kar ka zage su, ba a ce ba kar ka dake su, amma an ce kar ka ce da su. Saboda me? Ka'ida ita ce idan an hana ka abu ƙarami, fa kullu ma huwa akbaru minhu min babi aula. Amma idan an hana ka abu babba fa, hal yalzamu minhu annaka manhiyun mimma huwa asghar min? La. Hana ka babba baya nuna hana ka me, amma hana ka ƙarami na nuna an hana ka me babba kenan. To wannan shine abin da suke cewa alqiyasu fi ma'anan nas. Alqiyasu wato wani ya zo ya ce dukan iyaye haramun da cikin musulunci, sai ce kana da nasi? Sai ba da nasi, kiyasi ne. Me ya kiyasin ka? Ce na yi kiyasin duka da zagi bisa ga fadar ko tak, tunda Allah bai yi maganan duka ba, bai yi maganan zagi ba, amma ya ce kada ka ce su ko me. To waɗannan kuwa da zagi da duka ai sun fi wancan muni.
To tun da sun fi wancan muni, su suka fi cancanta su shiga. Yani ma kana al-maskutu aula bil hukmi min al-mantuq. Abinda wanda aka yi shiru ba a faɗe shi ba ya zanto shi ya fi cancantar ya shiga ayar sama da mai wanda ayar ta faɗa. Aya ta faɗi tak, amma da duka da zagi sun fi cancantar shiga ayar sama da mai. Shi ne ake kira alqiyasu fi ma'anan nas. Alqiyasu fi ma'anan nas. Waɗansu malaman kuma suka ce shine abin da ake kira wato almizan, tunda Allah ya ce ya ba mu littafi, ya ba mu mizan. Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. An gane ko? Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rasuluhu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Alkitab da kowa sani shine littafin. To al-mizan din fa kuma shine me? Waɗansu fassara shi da adalci, waɗansu suka ce a'a, abin da ake nufi da alkitab abin da nassi ya zo ƙarara ya haramta, abin da ake kira almizan abin da nassi bai faɗe shi ba amma yana daidai da wadaida da wanda nassi ya faɗa, ko ma ya fi cancantar shiga nassin sama da wanda nassi ya faɗa. Ina fatan kun fahimta. Kamar me sai suka kwatanta wannan da muka faɗa, kuma suka ce Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ana an ce duk wanda ya ci dukiyar maraya ta fuskar zalunci ya cuta a cikinsa. To sai kasance wani ya zo ya ɗauki dukiyar maraya bai ci ba, amma ya ƙona ta. Yana cikin waɗanda suke yakuluna amwalal yatama? Bai ci ba, ƙona waye ya je ya ga gonar marayu ya ƙona, ya ga gidansu ya ƙona, ya ga kamfaninsu ya ƙona, bai ci ba. Ya shiga cikin ayar.
Ya hallaka dukiya.
Ya shiga cikin ayar. Don me? Wanda ya ci, da ya ci ya samu amfani, kila ma ya ci don ya kare kansa daga jin yunwa, ya dai ci ya samu amfani, shi kansa ya yi zunubi. To ballantana wanda shi ba ma amfani ba, lalata waye, ko na shi ya lalata yana da zunubi ko ba da shi, in ya almubazzaranci kenan. To ballantana ko na wani. Aula bil hukm kenan min al mantuq, ko kuma yusabu al mantuq bil hukm. Ina fata kun fahimta. Al itlaf kenan, ya zo ya kona, kaga itlaf. Imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff wala tanharhuma, kar ka musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu zance wanda yake daddada, zance wanda yake daddada. Da aka hana faɗa musu mummuna, sai aka ce ka faɗa musu zance wanda yake daddada. Jama'a, duk yadda na so in ja in kai ƙarshen babu ba zai yiwu ba, sai mu dakata a nan gurin. Abin da na san ya ce mana lokaci shine muqaddima da muka yi, amma sati mai zuwa kuma tunda ba muqaddima kawai dorawa za a yi tafi, karatu zai tafi insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe. Assalamu alaikum. Yana daga cikin ka'idar darasin nan zai tafi, dukkan tambayar da aka kawo wadda take ba ta da alaka da darasin ba zan karanta ta ba. Ha kuma dukkan tambayar da na san na sha maimaita ta so adadi mai yawa, ita ma ba zan karanta ta ba. Da haka an zanen gurin tambayoyi ne guda biyu a gabana kaɗai. Bambanci tsakanin tauhidi da imani. A hakikanin gaskiya da tauhidi da imani kusan dukkan abu ɗaya ne. Wannan cewa ilimin tauhidi sabon ilimi ne, menene ra'ayinka? Ilimin tauhidi ba sabon ilimi ba ne ba, domin gashi abin da Qur'ani ya sauka da shi ne, me ya zama sabon ilimi a ciki? Sai dai karanta shi ko karanta tauhidi ta hanyar littattafan sunna shine zai iya zama sabo, musamman a irin wannan bi'a tamu. Domin a yanzu idan zaka karanta tauhidi a tsarin koyarwar Ahlus sunna, tsarin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in da sauran magabata, to Ahlus sunna kansu zaka yi rikici da su a nan kasa. Domin galibin waɗanda suke Ahlus sunna na nan ƙasar, mutum yakan zama Ahlus sunna ne da zaran ya bar ɗariƙa. To sai a ce ai wani yana da aƙida, bai ma san me aƙida mu ba.
Awa ne na cikin Ahlus sunna ya fahimta. Eh, ya fahimta ɗariƙa ba kyau, amma ko bai fahimci kishiyar ta ba shine tauhidi. Da haka wannan kadai ba mai da shi Ahlus sunna. Abin da ya samu kansa a ciki na fahimtar ɗariƙun sufaye ba su da kyau, wannan abu ne mai kyau, amma fahimtar hakikanin mai sunna kuma. Don duk rikicin da ake a yau da kanun yan uwa Ahlus sunna da dama daga cikin su galibi rashin fahimtar meye ma sunnar ne ko meye tauhidi. Da haka mu daina fahimtar cewa kawai dan mutum ya bar ɗariƙa ko Tijjaniya ko Kadiriya ya zama Ahlus sunna. Dan zai iya zuwa ya bar Kadiriya, ya bar Tijjaniya, kuma ya zama ba ash'ari, dan aqidan ash'ariya, kaga dai ba Ahlus sunna ba ne. Ko ya zama ba mu'tazili, kaga dai ba Ahlus sunna ba ne. Ko ya zanto wato dan murji'a ko dan kadariya ko dan wata bid'a daban. Shi yasa aka ce shi tauhidi din ya ƙunshi ababe guda biyu: korewa, tabbatarwa. Kaga korewa kadai ba ta zama tauhidi, tabbatarwa kadai ba ta zama tauhidi. Yanzu idan sai Allahu ma'bud, Allah ne abin bauta, faɗi na game da wannan baya hana a samu wani abin bautar. Ina fata an fahimta. Allahu ma'bud, kullu ma hunalik annani athbatu anna Allah subhanahu wa ta'ala ma'bud, lakin la yamna musharaka, baya hana wani ya tare da ya da shi wajen kasancewarsa shi ma mai ma'bud. Amma idan nace la ma'buda illa Allah, wannan zai sa wani ya tare da shi? Daidai ne da ka ce zaidun qa'imun a larabci. Idan ka ce zaidun qa'im, asbata al-qiyam li Zaid, lakin la yamna an yakuna ghayru Zaid waqif. Mai yawa wani wanda ba Zaid ba shi ma yana nan a tsaye, amma ka tabbatar yanzu kai ka ba mu labarin tsayawar Zaid ne. Amma idan ka ce la qa'ima illa Zaid, ma'ana banda Zaid ba kowa a tsaye ke. To haka la ilaha illallah, ma'ana banda Allah babu wani abin bauta. To dan saboda bayar da cikakkiyar ma'anar, kaga kenan tauhidi ya ƙunshi korewa da me tabbatarwa. Kore dukkan abokin tarayya, tabbatar da hukuncin ilahantaka ya zanto ga Allah shi kaɗai. To kaga lokacin da ka rabu da ɗariƙa, korewa ne wannan, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, duk wanda menene, murji'a, wace ce wace ce, duk korewa ne. Yanzu kuma me ake nawa ka yi? Tabbatarwa. To sai ka kore, kai masa tawaye, kai ko baka karanci suna abin da zaka fahimci ta, kawai sai ka tsaya a tsakiya, sai aka ɗauka kai wa Ahlus sunna. Da yawa cikin waɗanda ake cewa Ahlus sunna ne har malamai fa, wallahi akwai waɗanda kawai dai sun fahimci ɗariƙa ba kyau, amma ba su fahimci suna ba, su san ma meye sunna, ba san da suna ta sa gaba ba. Wannan magana ce ta gaskiya, ba haka mutum ke fahimta suna ba sai da karatu. Kuma karatu baka iya sa kai kaɗai, sai ka bi tsarin da ake yin sa. Don wani zai iya samun wani mataki na larabci da zai iya karanta littafi ya fahimta, sai mutum ya ɗauka ya san littafi ya je ya karanta shi kaɗai ya fahimta, sai ya karanci sunna. Ba wannan zai sa karanci sunna ba, dole sai ka bi ta hanyar malamai, sai da jagoranci. Malaman nan sawa'un sa'anninka ne, a wanda suka fi ka ne, a wanda ka fi su shekaru ne, dole dai malamin ka shine malamin ka. To illar ma'anan ƙasar shine duk wanda zai iya buɗe littafi na larabci ya iya fahimtar shafi ɗaya ko biyu ko uku, to rana tsaka kawai sai mutum ya zama malami. Ko musamman idan Allah ya ba mutum baki zai yi surutu da hayaniya, shikenan magana ta riga kare, ya samu rukunin zama malanta. Matakin harshen larabci da zaka iya buɗe littafi ka karanta ko ka fahimci shafi ɗaya, sannan kuma baki da zaka iya tsayawa gaban mutane ka yi magana, sannan taurariyar zuciya da bata da tsoro, shikenan rukunin zama malami a ƙasar Hausa. Duk wanda ya wannan ya zama malami. Kawai sai ga layin da ya sha bamban, amma ba bambanci tsakanin wanda ya je hawa platform ya wannan hayaniyar da wanda ya tafi kasuwar ƙauye ya je sayar da magani ya wannan hayaniyar. Kowanne barna yi, sai dai kawai salon da wannan ya yi barna daban. Kamar wancan ya sha giya ne, wannan ko ya ga giya ya tsine wata albarka, amma sai je ya zina. Ma'ana dukan su waye daidai.
Ba wanda ya
Shi yasa muke kira ga dukkan wanda yake son ya fahimci sunna, ko musamman malami da yake so ya fahimci sunna, kuma ya kirayi mutane zuwa ga sunna. Sunna fa karanta ta ake, karanta ta kuma ta hanyar malamai.
Littafi kadai ba zai wadatar da kai ba, sai ka samu malami da zai jagorance ka. Sai mutum ya karanta littafi sai ka fahimci ba daidai ba. Dukkan wani ka nemi dukkan wani malami da ya shahara ya girma a fagen ilimi, kai masa tambaya a farkon lokacin da ka fara neman ilimi ko kana ɗalibta ka fara ido ga ilimi, shin kana tare da waɗansu matsaloli da ka fahimce su ba daidai ba? Zai hikaito maka masu yawa wanda shi kanshi zai hikaito su yi wa kansa dariya. A daga baya bayan ya nutsa a cikin ilimi, ya fada da bincikensa, yana bin malamai, yana bin abubuwa, shine sai ya gano shirman da da yawa. In kana tare da malamai za su rinka baka wannan labarin. To da haka dai abin da ake nufi da hakikanin tauhidi, mutum ya ce masa wai bako ne, bako ne ta fuskar ba a fahimci tauhidi a nan ƙasar ta hanyar malaman sunna ba, ta hanyar yan bid'a. Dan haka sai daga ƙarshe sunna ta shigo, sai ake ganin ta zama bakuwa. Amma kuma ba bako ba ne ta hanyar Qur'ani da hadisi, su ne sinadarin tauhidi na Ahlus sunna wal jama'a. Qur'ani ko ba bako ba ne ba gidan kowa, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam. Baya da wata wahala. Ilimin tauhidin da yake da wahala shine irin wanda ake karanta a nan ƙasar na yin ilmul kalam. Amma tauhidin da Allah ya turo manzon Allah da shi, shi fi komai sauƙi a duniya. Duk inda kaga tauhidi yayi wahala ba na Ahlus sunna ba ne, na yan bid'a ne. Shi yasa yara suke faɗuwa tauhidi a higher Islamic, suke dai da ake tauhidi saboda ba na Ahlus sunna ba ne. Waɗansu labarai ne kawai za a yi ta baka da waɗansu maganganu ka kasa sani da aka sa gaba, wanda ya karanta da kai ma bai fahimta ba, ballantana kai, sai dai ka haddace don ka ci jarabawa kawai. Amma tauhidin Allah da yanzu da na zo ne muku bayanin tauhidin rububiyya.